Taskar Labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa Barkanmu da warhaka, sannu kuma da sake kasancewa da kai da cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai.
Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci kuma sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai.
Shirin da bisa al'ada ya saba maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi.
Shirin da har kullum yake kawo muku daɗaɗɗen labarai masu ban sha'awa, ban haushi, har ma da ban tausayi.
Wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci, a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, za ku ji siffa ta huɗu ɗan siyasar da yake son gamuwa da Allah Subhanahu wa ta'ala lami lafiya.
Yau dai a cikin shirin namu na Taska, a rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, za a ji siffa ta biyu ta ɗan siyasar da ke son gamuwa da Allah lafiya lau. Za kuma ku ji yadda aka gudanar da fassarar sallar huɗubar Juma'a wasu daga cikin manyan masallatan Juma'a da ke jihar nan.
Za kuma ku ji yadda wasu Fulani suka gamu da sharrin su da'u fataken dare, har kuma aka ce sun yi awon gaba da garken shanunsu baki ɗaya.
Shin ko mai sauraro ya san ƙasashen da ba su yarda da hutun Kirsimeti ba? Za a ji kowaɗanne ƙasashe ne a shirin na Taska.
Ana gama ɓalle shanu an halbi uku tau tau, sai na ihu biyu, ina ihu biyu sun kama ihu da kansu na barayi.
Yanzu haka kuma wata kotun majistiri da ke jihar Kaduna ta ba da umarnin tsare wata mata da ake zargin ta halaka 'yarta ta hanyar ba ta gubar ɓera.
Mutuwa dai aka ce karar kwana a daidai lokacin da wani ƙaramin yaro ya rasa ransa sakamakon wani turmutsutsin bikin al'ada. Daga can unguwar Gwammaja, wani matashi ne shi ma ake zargin jami'an civil defense sun ɗarka masa harsashi har kuma ya ce gagarin kuɗan.
Muna kuma ɗauke muku da rahoto akan sana'o'in Malam Bahaushe na dauri wanda yake yi domin neman abin kaiwa bakin salati. Waɗannan da ma waɗansu daɗaɗɗen labaran za su zo muku a cikin shirin Taskar na wannan rana
Amma gaskiya an cuce mu, kuma an dai ba wanda kuma bai shiga damuwa ba.
Waɗannan ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafe da cikin shirin na Taskar
da ni Jamilu Sani Darma zan ja ragamar shirin.
Irin koyi da jagora Sanata Injiniya Dr.
Labarai.
Rabiu Musa Kwankwaso da Balaraban gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf wajen kulawa da ayyuka da al'ummar Kano. Honorable Ibrahim Ali Namadi
Kasancewar jihar Kano a matsayin cibiyar kasuwanci da kuma burin Kanawa na haɓaka harkokin kasuwancin su a kowane ɓangare. Kamfanin Kabo Estate Agent Limited ke albishir ga 'yan kasuwa da sauran al'umma cewar ya samar muku da ingantattun filayen ginin shaguna da ke daura da kasuwar Sabon Gari, Ibo Road, kusa da gada, kafin a ƙarasa plazar Mudassir and Brothers a Kanon Dabo, a gidan Hako, wato Hako House. Waɗannan kantuna an fitar da zayyanar su akan awan kafa 12 a zurfi, faɗinsu kuma kafa 10. Akwai wadatattun hanyoyi akalla biyar don shigar da kayayyakin ku na kasuwanci a cikin kwanciyar hankali. Ya sami ingantaccen tushen gini na DPC, inda tuni aka kammala waɗanda aka fara saya. Bugu da ƙari, sun samu amincewar hukumar tsara birane ta jiha, wato KNUPDA, yayin da za a yi ginin a kan tsarin da ta bayar bayan mutum ya saya iyaka DPC, inda zai iya biyan kamfani su gina masa ko ya zo da ma'aikatansa har zuwa hawa biyu. Don shiga jerin waɗanda za su more sayan wannan fili da ke dab da kasuwar Sabon Gari, sai a tuntuɓi manajan kamfanin Kabo Estate Agent Limited, Usman Bagwanti, a kan 0803586.
Ina taya gona don shirin noman rani, aka ce mun ka saye ta. Na ce ina taya gona don shirin noman rani, aka ce mun ka saye ta. Kuma na ga bana amfanin gonarka, ai ban yi mamaki ba, domin kai makocina ne a gona, kuma na ga bana amfanin gonarka ya ninka a kyau.
Wato solar fertilizer yana cikin sabon ingantaccen takin zamani. Wato solar fertilizer, kamar yadda ka ga masara ta yi gurza-gurza, Alhaji Sunusi Muhammad dawa da kamar yadda ka ga masara ta yi gurza-gurza, ina sa ran bana sai na karɓi rawanin sarkin noma na karkara.
Yo, ai ni baka bani nawa haƙƙin makwabtaka ba.
Sai na karɓi rawanin sarkin noma na
Solar fertilizer
Yo, ai ni baka bani nawa haƙƙin makwabtaka ba.
Yana zuwa a nau'in NPK Solar fertilizer and chemical product yana zuwa a nau'in sai kuma NPK 20 da NPK 27 13 13, sai kuma ƙara wa yabanya kyau da kuma kashe kwari. Bugu da ƙari, an yi wa takin da ƙara wa yabanya kyau da kuma kashe kwari. Bugu da ƙari, an yi wa takin da sinadaran
Kuma a nan Kanon Dabo kamfanin yake?
Yana nan a lamba 21 rani da na
Tigiriya. Kuma a nan Kanon Dabo kamfanin yake?
Yana nan a lamba 21 Tigiriya, ko kuma cikin sauƙi ka kira 'yan kaba, ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kanon Dabo, ko kuma cikin sauƙi ka kira
Ka ce dai bana noman rani, salak da tattasai ba magana.
Da kuma tumatir.
Ka ce dai bana noman rani, salak da tattasai ba magana.
Solar fertilizer and chemical products. Haɓaka noma. Solar fertilizer and chemical products. Haɓaka noma. Kasancewar jihar Kano a matsayin cibiyar kasuwanci da kuma burin Kanawa na haɓaka harkokin kasuwancin su a kowane ɓangare.
Sauraro, kamar kullum, bara ya mamaye labulen shirin rahoton mu na guzurin gobe alkiyama, inda a yau za ku ji siffa ta huɗu da ɗan siyasar da ke son gamuwa da Allah Subhanahu wa ta'ala lami lafiya.
Kamfanin Kabo Estate Agent Limited ke albishir ga 'yan kasuwa da sauran al'umma cewar ya samar muku da ingantattun filayen ginin shaguna da ke daura da kasuwar Sabon Gari, Ibo Road, kusa da gada, kafin a ƙarasa plazar Mudassir and Brothers a gidan Hako, wato Hako House.
Siffa ta huɗu ta ɗan siyasar da yake son gamuwa da Allah lafiya ita ce zai yarda ya bi ƙa'idar yin mitin da Alƙur'ani ya kawo a Suratul Nisa aya ta inda Allah ya ce babu alkhairi a mafi yawan
Waɗannan kantuna an fitar da zayyanar su akan awan kafa 12 a zurfi, faɗinsu kuma kafa 10. Akwai wadatattun hanyoyi akalla biyar don shigar da kayayyakin ku na kasuwanci a cikin kwanciyar hankali.
Ya samu ingantaccen tushen gini na DPC, inda tuni aka kammala waɗanda aka fara saya.
Ganin su wanda aka yi umarni da sadaka ko kyautayi ko sulhunta tsakanin jama'a.
Bugu da ƙari, sun samu amincewar hukumar tsara birane ta jiha, wato KNUPDA, yayin da za a yi ginin akan tsarin da ta bayar bayan mutum ya saya iyaka DPC, inda zai iya biyan kamfani su gina masa ko ya zo da ma'aikatansa har zuwa hawa biyu.
Ma'ana, a musulunci ba a yarda ku shiga mitin ku tsara wani abu ba, sai fa idan yadda za a ciyar da dukiya don taimakawa al'umma ne, ko ƙulla yadda za a yi wa jama'a wani alkhairi ko sulhunta tsakanin waɗanda suka samu matsala don su fahimci juna su zauna lafiya.
Don shiga jerin waɗanda za su more sayan wannan fili da ke dab da kasuwar Sabon Gari, sai a tuntuɓi manajan kamfanin Kabo Estate Agent Limited, Usman Bagwanje, akan 08035867109.
Mu sani duk wata tsiya da ɗan siyasa zai aikata sai ya fara kiran mitin don ya tsara yadda zai aiwatar da wannan tsiyar. Kaga kenan idan yana son gamuwa da Allah lafiya, zai tsaya iyaka ƙulla alkhairi a mitin ɗin da ya kira don ya tsira a lahira.
Yanzu kuma za mu shiga cikin shirin na Taska Gadan, a inda za mu buɗe labulen shirin da rahoton na guzurin gobe alkiyama. Za a ji siffa ta biyu ta ɗan siyasar da ke son
Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
Sannu malam.
gamuwa da Allah Ga dai rahoton
Allah kuma ya ba da lada. Rahoton na guzurin gobe alkiyama kuma Masu sauraro,
ya haɗa mana.
Wannan siffa ita ce babu ɗan siyasar da yake son gamuwa da Allah lafiya da zai yarda ya kashe wani ko ya sa a je a kashe wani, domin musiba biyar da Allah ya tanadar wa wanda ya kashe musulmi da gangan a Suratun Nisa aya ta 92, inda Allah ya ce wanda ya kashe mai imani da gangan, sakamakonsa wutar jahannama,
mutuwa dai aka ce ƙarar kwana. Za ka dai wani matashi saurayi ya riga mu gidan gaskiya. Sakamakon zargin harbin kan mai uwa da wabi da ake zaton jami'an civil defense sun yi domin dai tarwatsa wasu 'yan ɗiban ganima daga can unguwar Gwammaja. 'Yar mutan Gwammaja Fatima Alkasim Nuraini Gwammajar ta isa har gidan su matashin, kuma rahoton da ta haɗa mana.
Idan za a iya tunawa dai, a makon da ya gabata aka ga wasu jami'an tsaro da suka haɗar da jami'an 'yan sanda da civil defense da ma sauran wasu hukumomin jami'an tsaro a nan jihar Kano na ta safa da Marwa a unguwar ta Gwammaja Masaka a wani salo na kare dukiya da ake zargin wasu ɓata gari na neman yin kutse su sata da sunan ganima.
zai dawwama a cikinta. Allah ya yi fushi a gare shi, ya tsine masa, kuma ya tanadar masa azaba mai girma. Amma idan ɗan siyasa ba so yake ya gamu da Allah lafiya ba, duk wannan tanadi da Allah ya yi har hawa biyar ga mai kisan kai, sai ya ci gaba da ɗaukar hayar masu kisan kai, shi dai kawai duniyarsa ta yi kyau.
Sai dai kuma guda cikin shaidun gani da ido ya shaida wa Taska cewa ganin idonsa wani jami'in tsaro ya ɗirka wa mamacin bindiga a ciki sai gawarsa.
Allah ka sa mu san jin daɗin lahira shine jin daɗi, domin mu haƙura da kashe musulmi a kan siyasa don mu samu mu gamu da Allah lafiya.
Samu biyu hannunsa da cikinsa.
Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
Muka yi ƙoƙari iyayenmu muka je asibiti, da muka je asibiti orthopedic, gaskiya likitocin sun ba mu haɗin kai sosai da sosai, don ba mu tunanin ma za su yi mana haka ba.
To da yake yau take Juma'a, daga rahoton namu na guzurin gobe alkiyama, za kuma mu kawo muku fassarar huɗubar sallar Juma'a da aka gudanar daga masallatai daban-daban a nan jihar Kano.
Mahaifiya ga mamacin wadda ke cike da alhini na kisan da aka yi wa ɗan nata ta bayyana yadda suna zaune lafiya a gida aka sanar da su mummunan labari na kisan gillar da aka yi wa ɗan
Wakilinmu Aminu Ibrahim Sheka na ɗauke da ci gaban wannan
A cikin fassarar hudubar sallar Juma'ar da aka
nata yayin da yake neman halaliyarsa.
Tunda Allah ya mishi rasuwa, amma gaskiya ban ji daɗin abun ba.
gudanar daga cikin babban masallacin Juma'a na Tarauni, wanda limamin masallacin Malam Usman Surajo yake jagoranta, inda ya gina
Yasa haka tafi can shi dai da ya tafi. Amma gaskiya an cuce mu kuma an dai ba wanda kuma bai shiga damuwa ba.
Ko da Taska ta tuntuɓi kakakin rundunar ta Civil Defense da ake zargin jami'inta ya yi harbi an mutu, DSC Ibrahim Idris Abdullahi ya bayyana cewa jami'an su ba su harbi ba, hasali ma tsaro suka baiwa al'ummar Masaka ta Gwammaja.
hudubarsa mai taken kame harshe, har ma ya ƙara jan hankulan al'umma kan cewa yayin da za su furta kalami, to a yi ƙoƙari wajen furta abu mai kyau wanda zai amfani al'umma.
An tabbatar da cewa ba iyakacin jami'an ne suka je wannan waje ba domin kwantar da abin da yake faruwa a waje da kuma hana wannan ta'asa da ake yi. Akwai hukumomin tsaro waɗanda suka je wannan waje kuma su ma suna riƙe da makamai. A mun je, jami'an mu sun je, waɗanda suke yin wannan ta'asa suka farma jami'an tsaro waɗanda suke wannan waje, waɗanda ke yunƙuri da kuma ƙoƙarin hana ɗibar wannan kayayyaki da ɓarnata su da ake a nan cikin wannan waje na Masaƙa.
Daga can masallacin Juma'a na Ibadar Rahman kuwa, wanda ke unguwar Sabuwar Mandawari a ƙaramar hukumar Kumbotso, inda babban liman masallacin Dr. Gwanisho Abdullahi Bichi ke jagoranta, inda ya gina hudubarsa mai taken adalci, har ma ya ƙara da cewa yana da kyau mu yi ƙoƙari wajen kwatanta gaskiya da kuma adalci a tsakaninmu, saboda matuƙar za mu yi ƙoƙari gun kwatanta irin wannan abu, to babu shakka rayuwa za ta yi kyau kuma sauran na ƙasa masu tasowa za su yi koyi da irin wancan abu.
Kuma kamar yadda na ce, mutane sun gani ba iyakanmu ne suka je wannan waje ba, akwai hukumomin tsaro guda biyu baya ga namu waɗanda suka je su ma da makamai. Ba shakka jami'anmu sun je kuma sun yi amfani da ƙwarewa, inda wannan ɓata gari suka yi ta yunƙurin jifa da farma jami'an tsaro, amma jami'anmu cikin ƙwarewa suka janye daga wannan waje ba tare da yin wani abu wanda ke iya kawo abin da za a samu salwantar rai ko kuma jikkata wani ba.
To fatan Taska dai Allah ya bayyana gaskiya ya kuma bai mai ita kayarsa.
Aminu Ibrahim Sheka, Taskar Labarai.
Fatima Alƙasim Nuraini Gwammaja, Taskar Labarai.
To har yanzu dai muna kan wannan al'amari a yadda ake bikin duniyar dai, a daidai lokacin kuma ake na kiyama, in ji masu azancin zance, domin kuwa ana tsaka da shagalin bikin wata al'ada, shi ko wani yaro kankani shi ma dai aka ce ya sheƙa barzahu ya koma ga mahaliccinsa.
Ga dai Ɗayyabu Umar Mai Rano
Mun ji musabbabin mutuwar wannan yaro, ga rahoton da ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Aminatu Tijjani Baraya ta haɗa mana.
Hadiza Ashabu shugaba ce ta gamayyar ƙungiyoyin Wofan da ke Gargai, kuma ta ce jarinsu ya bunƙasa har mazajensu suke taimakawa da 'ya'yansu.
Wannan al'amarin dai ya faru ne sakamakon tsananin cikowa da turmutsutsun jama'a ya sanya wani yaro ya kai ga ya rasa rayuwarsa ɗungurungum a yayin da wasu da dama suka jikkata a taron ƙarshen shekara da tsohuwar matar Sarki Oni na Ife ta shirya a birnin Ibadan.
Tunda mu mun san mama ta taimake mu, ta taimaki yaran mu, muna samun abin da muke taimakawa mu saka ɗan wani abu a cikin gida. Idan mutum ya yi nashi ƙoƙarin, to mu alhamdulillah muna samu mu namu ga yaran mu wajen makaranta da abubuwa, wallahi muna taimakawa, alhamdulillah.
Wani jami'in ɗan sanda na rundunar 'yan sanda na jihar Oyo da ya buƙaci a sakaye sunansa ya shaidawa
Abin da miji ya kawo to falillahi alhamdu sai mu karɓa mu godiya. To ka
Majiyar Taska cewa yara uku ne suka mutu sannan da dama suka jikkata, inda suke can a kwance a asibiti suna amsar magani. Turmutsutsun dai ya afku ne a wata makarantar Islamiyya da ke a birnin Badun na jihar Oyo, wanda ya janyo mutuwar ƙananan yara da dama, har kuma ya janyo ake ta nuna yatsa ga tsohuwar mai ɗakin Sarki Oni na Ife, Naomi Silekunola Ogunwusi, da mai gidan rediyo Agibo FM, Oriyomi Hamzat, waɗanda su ne ake yi wa kallon haddasa al'amarin. Bayanai sun bayyana cewa wani gidan rediyo Agibo FM ne ya taka babbar rawa wajen tallata taron. Rahotanni sun ce har lokacin da ake cikin turmutsutsu a wajen taron bai daina watsa shirye-shiryen akan taron ba, wanda ake ganin hakan ya sanya jama'a yin tururuwa zuwa wajen. Tsohuwar mai ɗakin Sarki Oni na Ife, Naomi Silekunola Ogunwusi, ita ce dai ke shirya wannan biki na al'ada a duk shekara, inda jama'a musamman yara ke haɗuwa lokacin hutu su yi wasanni domin yi wa Ubangiji godiya ta an sake shekara lafiya. To mu dai daga nan Taska fatanmu shine Allah ya ji kan musulmi waɗanda suka mutu kuma ya tashi kafaɗin marasa lafiya. Aminatu Tijjani Baraya a Taskar Labarai.
Yanzu sakamakon haka mama, ko za a yi ruwa a ɗauke, mama za ka hau kekenka, za ka fito mutane, ka rage kuncin rayuwa, ka rage damuwa, ka rage tunani a cikin zukatanmu.
Jikan musulmi idan tamu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Masu sauraro, ashe dai larurar taɓin hankali larura ce mai sauya launi tamkar wahainiya.
Mama mun gode, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Kamar da yadda wani masani ya fitar da rabe-raben hauka har gida 13.
Mama bata tsaya a nan ba, mama ta ba mu mashin na hawa wanda za a ringa ɗiban kayayyaki ana haya da shi mai taya uku.
Domin jin rabe-raben wannan taɓin hankali ga wakiliyar Taska, Hafsat Isa.
Mama, Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi.
A cewar masanin wato Dr. Ma'azu Sa'adu Kudan, malami a jami'ar da ke Kafin Hausa, sashen koyar da Hausa.
Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
Allah kuma Shin ko mai sauraro ya san ƙasashen da ba su yarda da hutun Kirsimeti a duniya ba?
Ciwon hauka dai ya rabu kaso sha uku ta fuskar sanadi. Akwai ta gado, ita ce haukan da take faruwa a sanadiyar gado ko gadon uwa ko na uba, amma dai ta uwa ta fi zafi.
Idan an biyo Taska, za a ji jerin ƙasashen da ma dalilan da suka janyo ƙasashen ba sa hutun na Kirsimeti.
Sai wacce take faruwa a sanadiyar gamo, gamo da aljanu ko iskoki su haukatar da mutum.
Wakiliyar Taska, Fatima Alƙasim Nuraini Gwammaja ce ta zaƙulo mana wannan labari kamar yadda za a ji daga bakinta.
Akwai kuma ta sihiri wacce take faruwa a sanadiyar tsatsuwe tsatsube ko asirce.
Fatima gare
A daidai lokacin da kaso 95 na ƙasashen duniya ke gudanar da bukukuwan taya mabiya addinin Kirista murna a game da bukukuwan zagayowar Kirsimeti da kuma shagulgulan sabuwar shekara.
Sai kuma ta kome wacce idan mutum ya yi bayan wani lokaci sai shi ma ya kamu da ciwon hauka. Sai wacce ke faruwa a sanadiyar ƙetara, ita ce wacce ko mutum ba shi aka nufa da ita ba, idan suna ko wani abu ya zo daidai da abin da aka nufa sai ta afku a sanadiyar ƙetarawa.
A wata sabuwa yanzu haka an gano wasu jerin ƙasashe da aka ce sun tsame kansu daga sahun ƙasashen da ke shiga a dama da su a sabgogin bukukuwan Kirsimeti a faɗin duniya.
Damuwa ta ɗauki mafi yawa daga cikin mutane masu taɓin hankali. Ciwon damuwa shine ya sababa musu ita. Sai kuma jawo wa kai wacce mutum zai karɓi wuridin rauhanai ko wankan mararraba ko haɗiyar wani abu da ya saba ƙa'ida.
Binciken da masana harkokin jakadanci da kuma diflomasiyyar ƙasashen duniya suka yi ya ayyana ƙasashen waɗanda suka haɗar da ƙasar nan mai suna Afghanistan, wacce a tsarin mulkinta tun daga kan shugaban ƙasa zuwa kansila ke wanzuwa bisa koyarwa irin ta addinin Islama.
Sai haukan da ke faruwa a sanadiyar ƙirƙira domin kaucewa hukunci ko biyan wata buƙata ko gudun abun kunya. Akwai ta zafin ciwo, idan ciwo ya wuce sai a ga mutum ya dawo daidai cikin hayyacinsa. Sai ku biyo mu a shiri na gaba don ci gaba da bin wannan kashe-kashe na hauka.
Ragowar su ne ƙasar Sin wato China da kuma ƙasar Egypt da Mongolia sai kuma ƙasar
Hafsat Isa a Taskar Labarai.
Hafsat, Allah ya raba mu da wannan mummunar larura ta taɓin hankali.
Pakistan da Qatar da Thailand da Tunisia, yayin da ƙasashen Morocco da ƙaramar ƙasar nan Bhutan, wacce wasu ke cewar tana tsaka-tsakiyar nahiyar Turai da kuma nahiyar Asiya.
Sauraro, shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano.
Dukkansu dai a hukumance sun sanar da kwamitin ƙasashen duniya na Majalisar Ɗinkin Duniya
Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, bari mu sake waiwayar sashen 'yan talla.
Komai ake buƙata kayi.
duniya ba da su ba.
Hukumar ƙididdiga ta Kano na sanar da ɗaukacin jama'a cewa gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ta ba da umarnin gudanar da ƙididdiga akan mabarata da
To dama dai Allah ɗaya gari bamban. Fatima Alƙasim Nuraini Gwammaja, Taskar Labarai.
An gaida 'yar mutanen Gwammaja, sannan ki da Masu sauraron mu kadai a sha'afa.
masu tallace-tallace na bakin titi a ɗaukacin ƙananan hukumomi takwas da ke cikin ƙwaryar birnin Kano domin samun alƙalman da za su taimaki gwamnati wajen yin tsare-tsare da za su amfana da al'umma.
Kuna fa sauraron shirin na Taska ne daga nan sashen labarai da al'amuran yau da kullum na rediyon Kano a tagwayen tashoshinmu na AM da FM.
A saboda haka gwamnatin ke kira ga waɗanda abin ya shafa da su ba da haɗin kai da goyon baya domin ganin an gudanar da wannan aiki cikin nasara.
Kafin shirin namu na Taska ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na talla mu karɓi wannan saƙo.
Jami'an hukumar za su fara wannan aiki tun daga ranar 23 ga wannan watan da muke ciki na Disamba zuwa 29 ga wata.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى
Wannan saƙo ne daga shugaban hukumar ƙididdiga ta jihar Kano, Dr. Aliyu Isa Ali.
Abba, da magana nake kayi min shiru dan Allah.
وثلاث ورباع.
Iyalan marigayi Alhaji Aminu Abdullahi
Batun siyayyar kayan yaran nan.
Ni fa gaskiya na gaji da baki kuɗaɗe, baki kuɗaɗe masu yawa ki je ki siyo kaya mutum.
CID da na marigayi Alhaji Muhammad Garba Mamadu na farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa wajen ɗaurin auren
Na gaji da wannan, ni ba zan ƙara baki kuɗi ba, kawai in na fita waje na
Na wani irin zancen in ka fita waje?
'ya'yansu Abdulaziz Muhammad Garba da amaryarsa Abdulat Aminu Abdullahi CID Dorayi.
Ba kin ga ke fa inda ake samun matsala da an fara magana da kin sako soyayya a cikin ne ki karɓe mun kuɗi kuma ki siyo matattun kaya.
Za a ɗaura auren ne ranar Lahadi
Albishirinka.
Goro.
15 ga watan Disamba shekara ta 2024 da ƙarfe 11 na safe a masallacin Juma'a na Sheikh Ahmadu
Wannan karan Complete Corner sun kawo kayayyakin su masu kyau, masu inganci daga mabambantan ƙasashe.
Complete Corner kika ce za a samu kayan yara, dogayen riguna da
Tijjani da ke Ƙofar Mata. Allah ya bada ikon
Zuwa Sanarwa daga Ibrahim Audi Dorayi.
Kin san fa akwai
Allah ya bada zaman lafiya, amin.
Complete Corner sun gama mana komai. Muna nan a Hotoro North bayan gidan man Majiya, Ring Road, Kano. Domin kira ko WhatsApp za a iya samun mu a wannan lambar waya 07011030285 ko a Instagram ɗinmu ko TikTok Complete Corner.
Ruwa maganin dauɗa, ruwa maganin kishi, ruwa
Ƙungiyar Inuwar Samarin Faida Tijjaniya da kira zuwa musulunci.
Hakika godiya ta tabbata ga mabuwayin sarki mai yau da gobe da ya sanya Honorable Gwani Ali Haruna Makoda ya zama silar korar bakan gizon jihar Kano. Ruwa ya wadata.
Cikin hikima ta Alakimu ya kawo sauyin kujerar Dr. Gwani Ali Haruna Makoda daga ma'aikatar ruwa ta jihar Kano zuwa ma'aikatar ilimi ta jihar Kano.
A don haka al'ummar jihar Kano ke fatan mai duka sarki Allah ya yi jagora, ya ƙara riko da hannayen Honorable Gwani Ali Haruna Makoda, ya ci gaba da ayyukan alkhairi fiye da yadda aka yi a ma'aikatar ruwa ta jihar Kano.
Ta ƙasa baki ɗaya.
Hakika ilimi gishirin rayuwar ɗan adam, ilimi mabuɗin ci gaba, da ilimi kowace al'umma kan kai ga tudun mun tsira.
Domin neman ƙarin bayani sai a kira waɗannan lambobin waya kamar haka: 08032781244 ko kuma 090299380 7. Allah taimaki Najeriya da al'ummar Najeriya gaba.
Dama dai duka duniya ta shaida ba a faɗa da mu.
Barka mu da salon magana dai kan ce tsakanin ɗa da mahaifi aka ce sai Allah.
Wannan dai babu shakka, domin Hausa na cewa dukkan gaggawar asara ta jira samu, sannan kuma kowa ya yaƙi, to la shakka dai sarki ya taya. Wannan ta sa mu manoman jihar Jigawa muke nuna godiyar mu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa umarnin da babbar kotun jihar Jigawa ta bayar, ma'ana dai court order na hana wasu mutane da ke kiran kansa a matsayin shugabannin ƙungiyar ta manoman jihar Jigawa.
Wato dai All Farmers Association of Nigeria, Jigawa State.
Mu ko manoma sai san barka tare da godiya da jinjina ga zababben shugabanmu da muke tare da shi, wato Injiniya Awal Garba Ibrahim, bisa jajircewarsa da kuma cancantarsa da haƙuri akan wannan matsayi na shugaban ƙungiyar manoman jihar Jigawa.
Wato dai All Farmers Association of Nigeria, Jigawa State.
Shanu na aka kora ranar Litinin ƙarfe 8:30 Ina nan kasuwar 'yan kamaye, sai na ji gabana ya faɗi, na ji jikina bai bani ba.
Injiniya Awal Garba Ibrahim, mu je zuwa yau da gobe da jibi, kai ne shugaban manoman jihar Jigawa bisa yardar mu manoma baki ɗaya.
Kawai sai na taho gida, na zauna ina zuwa gida na aje mashin, na shiga cikin garke.
Wannan dai sako ne na musamman daga dandazon manoman jihar Jigawa da hannun Ibrahim S.
Ina cikin garke zaune, ina tsaye ma kai ban ma da kai zaune tsaye, sai kawai daga mashin ina zuwa suka zo ƙofar garke na suka kashe.
Ibrahim, sakataren ƙungiyar manoman alkama na jihar Jigawa.
Ina watsa musu tilaye na kashe kowanne bindigo. Sai suka ce min zo nan, sai na iya, sai na ruga, sai na ta kan katanga nake ga tsohuwa, to gidan nan ga barayi nan, saboda na gasu da bindigo, na san barayi ne ko yan kidnapping ne ko shanu suka zo ma ban sani ba. Sai kawai tsohuwa ta tsoro ta ƙofar gida, sauran mata suka tsallaka kan katanga suka tsere. Ita ta yi to kawai na gan suna hangen tsohuwa sun kama tsohuwa, sai na ce to me amfanin gudu na, tun daga tsohuwa ta a hannu, in yan kidnapping ne da ta tsohuwan nan gasu ta da ni. Sai na dawo, ina dawowa suka anshe min waya, suka anshe min kwaɗi ta jikina, suka ce in kwanta. Na ce to yalla bai, me amfanin kwanta, tunda dai ga ku ga shanu, shanu ka zo mu, in kuma jina ka zo gani, to me amfanin kwanta? Wani za da dada ma baya, sai ce kwanta.
Yau yawan 'yan Najeriya
Sai ce kawo waye, sai tsohuwa ce kawo waye, na ji tsohuwa waya kamar ta duka ɗauka, sai wani ce in kina duka kina ɗauka wayan nan ina halbe ki. Sai wani ce ko ta tsohuwan nan, sai ɗauki wayan nan da kanshi sai kashe sa.
Wato abokan tagwaitaka a rayuwa irin ta gidan duniya
komai jikina ya sa da kwaɗi ta za ya za ya suke kwaɗi ta ya rataya. Sai kuma da ƙarshe sai ce in caji kaina, ce caji kaina ban da ko kwandala jikina, ban da kuɗi, ban da wani abu.
Segun Adeniyi da ke a matsayin rakta a hukumar adana bayanan abubuwan da ba
Sai na ga tanki idon shanu da ana sare idon shanu sai kawai na ga an kora, ana gama kora shi, ana gama kora shi, an harbi uku tau tau, sai na ihu biyu, ina ihu biyu sun kama ihu da kansu.
wannan ne karan farko
Ina kama ihu na shi, na ce to wannan na san nihin su, ina nihin yan gari su taho su kashe shi, yasa kawai na ihu. Suka kama ihu
kuma lamuran su ke ta tafiya kafaɗa da kafaɗa ba tare da wani yayi gaba ko an bar wani a baya ba, tun daga haihuwa har zuwa yanzu da ake maganar sun balaga. Bincike ya nuna ko kafin zuwan wannan gaba, Allah ya riga ya azurta ƙasar nan tamu Najeriya da miliyoyin 'yan tagwayen da aka haifa rana guda suka girma lokaci guda, komai nasu ya zama kamar an tsaga kara daga tsumman haihuwa zuwa ƙololuwar rayuwa da sunan tagwaitaka, tamkar 'yan ukun da yanzu haka ke can sunan su na shan kira a birnin New York na ƙasar Amurka, biyo bayan tarihin da suka kafa na zuwa duniya tare rana guda. Sannan duk wani arziki na gidan duniya ɗaya baya kuskure ɗaya, yadda suke nema a tare.
Babu shakka lamarin nan na fansar mutane da ake
komai wahalarsa a Duniyar su dai 'yan ukun da aka ce asalin su 'ya'ya ne ga wani makusancin tsohon shugaban kasa Janar Olusegun Obasanjo, sun karanta a Najeriya, daga bisani aka yi Turai da su domin karasa karance-karancen su na jami'a. Taska ta jiyo matasan 'yan mata 'yan ukun, Tobi da Toki da kuma Temi, da yanzu haka ke cike cikin murnar kammala digirin su na BB a London. Kowacensu ta karɓi sakamako irin na first class cike da murna. Sai dai mahaifiyarsu ta ce tun da ta haife su shekaru 30 ba ɗaya a duniya, haka take zama da su, komai nasu ɗaya ne, tare suke yin shi, hatta rashin lafiya, in ji uwar da duk ɗaya ta harbu. Ranar jinyar mutane uku za ta yi har su waraka. Ai ba mamaki da yin Allah. Aliyu Ahmad Getso a Taskar Labarai.
Naira biliyan 85 da miliyan 40.
Idan kuma shirin namu na Taska ya leƙa can jihar Kaduna, birnin gwamna, za a ji wata kotun majistiri
Jimillar kuɗin fansar da aka biya a arewacin Najeriya ya kai naira tiriliyan 1 da biliyan 8, yayin da kudancin Najeriya ya biya jimillar naira biliyan 424 da miliyan 27. Haka zalika, rahoton ya bayyana cewa mafi yawan kuɗin fansar da aka biya sun fito ne daga hannun ƙauyawa, inda aka biya jimillar naira tiriliyan 1 da miliyan 44.
Wata kotun majistiri da ke da matsuguni a Kafanchan jihar ta Kaduna ta bayar da umarnin tsare wata mata mai suna Mary Michael kan zargin kashe ɗiyarta da guba.
A birane kuwa an biya jimillar kuɗin fansa har naira biliyan 7 da 94 da miliyan 46.
Hukumar tsaro ta Civil Defense ta ce ta gurfanar da Mrs. Michael bisa zargin kisan kai wanda ya saba sashe na 189 na dokar laifuffuka ta jihar Kaduna.
Kaga wannan kuɗi da a ce wajen al'umma suke tafiya, da an ga ayyuka da su masu tarin yawa.
Mai gabatar da ƙara Marcus Audu ya shaida wa kotu cewa an kai rahoton lamarin ne ofishinsu a ranar 11 ga watan Disamba wannan da muke
Amma abin tambayar a nan shine, ina wannan kuɗin suke tafiya? Wajen mutanen da suke kwata suke zuwa ko wajen wasu mutanen? Su dai masu kwatar, in ka kalle su, babu alama ko 100,000 a tare da su, amma gashi sun ƙwace sama da tiriliyoyin kuɗi, ba mu ga a jikinsu ba, ballantana a abin hawansu. Ya kamata hankalin mai yankan kaba ya koma garin gwamnati ta sani akwai wata a ƙasa. Wai an doki biri da rani, ya ce ba da rani ne ɓarnar ba, da damuna ne. Munzali Muhammad Hausa a Taskar Labarai.
An gaida na Yake kuma muna Alhamis daga ke sai Juma'a.
Ya umarci mai gabatar
Wakilin Taska Amina Bello Muhammad Hausawa ta haɗa mana rahoto kan ciwon nan da yake addabar mata, wato dai cutar kansar mama, wadda hakan ke janyo mutuwar mata da suke kamuwa da wannan ciwo. Aminatu,
Da kuma sa mafi ƙarfin zuciya.
Wannan ciwo na kansar mama dai ya daɗe yana damun mata, inda wasu lokutan matan ke mutuwa saboda azabar ciwon.
Daga rahoton na Abdulkahar, sai kuma rahoton wakilinmu Abdulhamid Mu'azu Suleiman, wanda shi ma ya shirya don kawo masu sauraro rahoto kan sana'ar Malam Bahaushe na daure wanda yake yi domin neman abin kaiwa bakin salati.
In kaga ya fara haka, to fa ciwon yayi nisa, wanda kuma aka fi alakanta abin da cewa wasu daga cikin matan su suke jawo wa kansu wannan ciwon kansar maman ta hanyar shaye-shayen magunguna barkatai don biyan buƙatar su.
Sana'ar sassaƙa tana daga cikin sana'o'in Hausawa na gargajiya waɗanda suka gada tun daga iyaye da kakanni.
Hakan ce ma ta samu muka tuntuɓi masanin cututtuka da maganin gargajiya Dr. Adam Yusuf Mai Salati. Ko me yake sawa ake kamuwa da wannan ciwo na kansar mama?
Waɗannan sana'o'in sun ba da gudunmowa wajen haɓaka tattalin ƙasarmu ta Najeriya, wanda hakan ne ya kawo haɗin kan ƙasar ta zama Najeriya.
Magunguna an bazo su wanda suke na shafe-shafe, ƙwayoyi wanda zaki dinga sha wai saboda ki raina da halittar da Allah subhanahu wa ta'ala ya miki. Kar ki raina ta. Kada baki da shi kice sai kin ƙara shi.
Taska ta zanta da wani wanda yake sana'ar nan ta sassaƙa, inda yake sassaƙa turmi da motar gatari har ma da tafatanya.
Kada kina da shi kice sai an baki wanda zai kankance. Ki zauna yadda kike. Ki kiyaye shaye-shaye da mata suka tsinci kansu a ciki a yanzu. Ki sha wancan ƙwayar, ki sha wancan ƙwayar, wannan ƙwayoyin da kuke sha,
Salahuddin Yusuf, inda ya bayyana mana
Ita sana'ar tana riƙe da abubuwa da dama.
billahi la ilaha illa huwa kuma barazana ce a cikin rayuwarki.
Za a ga manoma suna amfani da ita wannan sana'a.
Tabbas wannan ƙwayoyi suna haifar da breast cancer.
A shirinmu na gaba idan Allah ya kai mu, za a ji alamomin da ke nuna wa mutum ya kamu da
Za a ga cewar mata a cikin gida suna amfani da wannan sana'a.
Ai dama an ce barin abin da kake yi tun da iyaye da kakanni shi yake
wannan ciwo na kansar mama. Amina Bello Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
Mai shawara dai aka ce aikinsa baya ɓaci.
kawowa ka rasa ma inda ka dosa.
Za ka dai wani bawan Allah ne kuma ɗalibin aikin jarida.
Abdulhamid Mu'az Suleiman a Taskar Labarai.
Gaida Abdulhamid, A nan kuma kamfanin Meta wanda ke kula da Facebook, Instagram da kuma WhatsApp ya bayyana cewa wata matsala ta haifar da tasgaro wajen amfani da kafafen sadarwa.
Ya wanko kafafuwansa ya yo takanas zuwa ɗakin Taska domin dai bayyana yadda ya daɗe yana sauraron shirin Taska kuma wasu shawarwari da yake ganin ina ma za a ɗauke su domin dai ƙara inganta shirye-shiryen uwa maba da mama.
Wace matsala ce wannan? Ga ɗan mutanen Hausawa,
Dai bawan
Sunana Musa Gaskiya kusan a iya cewa Rediyo Kano ta zama uwa maba da mama a gare ni a
Munzalin Muhammad zai warware mana zare da abawarsa. Munzali, gare
Wai ashe duk abin da ke gidan goji shi ke gidan ƙaura.
tsakankanin kafafen yaɗa labarai, ba ma na Kano kaɗai ba, har da ma na sauran jihohinmu na arewa baki ɗaya, saboda yau kusan shekara 17 ina sauraron Rediyo Kano, musamman shirin Taskar Labarai, wanda yana daga cikin shirye-shiryen Rediyo Kano da ba su da na biyu, wanda su fi jan hankali na kuma su fi ƙayatar da ni.
Muna nan muna taɓa loƙoƙon haɗuwar wutar lantarki da kuzarinta a Najeriya. Ashe abu ba ya fice ƙarfin wutar lantarki har zuwa kan wayoyin da muke amfani da su. Domin kamfanin Malta wanda ke kula da shafin nan na sada zumunta na Facebook da Instagram da WhatsApp ya bayyana cewa wata matsala ta haifu a ɓangarori daban-daban wajen amfani da kafafen sadarwa.
Ƙwarai da gaske, bayan zuwa na kewaye Rediyo Kano, na ga ma'aikatan su, na ga kayan aikin su, abin burgewa da ƙayatarwa ƙwarai da gaske. Kasantuwa na matsayin ma'abocin Rediyo Kano, akwai abubuwa nan da can da nake ɗan gani wanda tun kafin ma in zurfafa a cikin karatun aikin jarida nake ganin a matsayina na mai sauraro kamata ya ce an yi ko kuma a bada shawara a tuntuɓa don a ga a yi abin da ya kamata, kamar shirye-shiryen Rediyo Kano, abin da ya shafi shirin
A Amurka kaɗai an samu sama da mutum dubu ɗari ne suka bayyana cewar suna fuskantar matsala a Facebook. Haka kuma dubban mutane a faɗin duniya na fama da matsaloli a wajen amfani da kamfanin da Meta ke kula da su. Meta ya wallafa a shafinsa na X Inda ta ce muna sane da cewa wata matsala ta fuskanta a wannan kamfani namu, kuma za ta shafar mutane masu tarin yawa masu amfani da Muna aiki domin cimma muradun kare wannan matsaloli da suke ci mana tuwo a ƙwarya.
Sai dai a matsayina na mai sauraro, zan ari bakin masu sauraro albasa ta hanyar baiwa shirin Taskar Labarai shawaran inda dama akwai buƙatar wannan shiri na Taskar Labarai, yadda aka fara sanya su a kafafen sada zumunta, yanayin yadda ake gabatarwa yafi yadda ake yi ƙayatarwa.
Ya ce mun san cewa jama'a na nan na jin rashin daɗi. An fara fuskantar matsalolin ne da misalin ƙarfe 6 na yamma da ta gabata a Birtaniya, sama da mutum 25,800 ne suka kasa amfani da Facebook, yayin da mutum 15,500 suka fuskanci matsala a WhatsApp.
Da fatan ka koma gida lafiya, Allah ya bar zumunci. Kafin kuma makarkare shirin namu na Taska, a ɓangaren mu na neman taimako, a takardar wani bawan Allah mai suna Suleiman Abubakar Abubakar, wanda ya samu gurbin karatu a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutse.
A Amurka kaɗai sama da mutum 100,400 ne suka bayar da rahoton samun matsala a Facebook.
Ya ce kuma ana buƙatar ya biya naira dubu sittin kafin da ya fara wannan karatu.
A nan ƙasa Najeriya ma dubban mutane ne suka shiga bayyana damuwarsu kan yadda manhajojin suka samu matsala.
Shi kuma ya ce ba shi da hali, don haka na yau takakkiya domin dai neman taimakon ku bayan Allah.
WhatsApp ya kuma wallafa a shafinsa na X cewa muna aiki don magance matsalar, kuma mun fara ganin al'amura sun fara daidaita.
Fatan za a masa. Zalika, takardar wani bawan Allah suna Yahaya Ɗahiru, wanda ya je asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke nan Kano.
Muna sa ran komai zai dawo yadda ya kamata nan ba da jimawa ba. Har ila yau Instagram ya bayyana cewa mun san cewa wasu masu amfani da shafukan namu da manhajarmu na fuskantar matsaloli a wajen shiga Instagram.
Domin dai wata larura. A rubuto masa kuɗin aiki da magani naira dubu ɗari huɗu da talatin da bakwai. Ya ce shi ma ba shi da hali.
Muna aiki don gyara matsalar.
Ƙarfinsa kuɗi ya ƙare. Don haka ne ke neman taimakon ku bayan Allah.
Wannan ba shi ne karo na farko ba da manhajojin Meta ke samun matsala.
Fatan dai za a gaza musu.
A farkon wannan shekarar ma wata matsala ta haifar wa masu amfani da Facebook da Instagram A watan Oktoba ma irin wannan matsalar ta faru, amma an gyara ta a cikin 'yan awowi.
Na Allah dai har kullum aka ce baya yawa, ba kuma ya kaɗan. Duka duka kuma da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin na Taskar Labaran a wannan lokaci. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano.
Fatan Taska a nan shine irin waɗannan matsalolin da kan dabaibaye waɗannan shafuka, Allah ka kawo mana ƙarshen su.
Wakilan makaf da kuka ji muryoyinsu, Abubakar Balarabe, Khadija Muhammad Mai Taya, Ruwan Malika Garu, su ne jami'an da suka sanya idanu don ganin shirin ya zo gare ku.
Ba ma shafukan Festa, Instagram da Facebook ba, hatta shafin wutar lantarki na Najeriya da shi ma kullum ya faɗi. Allah ka daidaita shi.
San Kabir Jibir nake cewa Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Allahumma amin. Munzali Muhammad Hausa a Taskar Labarai.
Duka duka masu sauraron mu a nan shirin na Taska zai sanya aya a madadin sashin labarai da.
Na barku lafiya.